Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi. Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya ilimantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Idan masu sauraro za su tuna, har yanzu muna nan a cikin shahararren littafin nan mai suna Baƙar Mace, wanda Fatima Husaini ‘'yan Ladan ta wallafa. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Siririyar Salma Saudiya ce ta dawo da shi daga tunanin da ya lula, ya zabura ya tsaya suka haɗa ido da ita. Saudiya ta sadda kanta ta gitta shi za ta wuce. Carab ta ji an yi da hannunta, ta waigo a zafafe da niyyar ta ɗauke shi da mari. Ya ƙara riƙe ɗaya hannun da ta yi niyyar marin da shi yana faɗar, "Wa na kama?" Cikin zafin zuciya ta soma faɗar, "Malam, lafiya muke damun ka haka?" Yari mai zuba mata idanuwan shi yana kallon cikin ƙwaya idan ta kafin ya ce, "Soyayya ki ce ki damuna Saudiya, ita ce ki nimar zautar da ni. Don Allah ki tausaya min ko kaɗan ne, ki kalle ni, ki kalle ni, ki ga irin yadda na kamu da ciwon sanki. Don Allah Saudiya, ki wani abu akai, kada ki bari a raba mu. Wallahi na fi kowa cancanta da ki, ni ya kamata na aure ki. Don Allah a yanzu na fi kowa sanki." Saudiya ta janye idanuwanta ƙarfin gaske kafin ta ce, "Are you mad? Yarima kake kowa? Anya ka san abin da kake faɗa kuwa?" Ta girgiza kai tare da jan wani dogon tsaki ta ce, "Da alama baka san abin da kake ba. Idan kuma ka sani to na tambaye ka mana, me ka ɗauki matan Hausawa daƙiƙai ko kuma lusarai ko tare da duk lokacin da ka so zaka iya kwaso duk wani datti da ka ga dama ka zo ka yaba a kanta?" Ta nuna sa da ɗan yatsa da faɗin, "Ina so ka sani Saudiya ta wuce duk yadda kake tunani. Na fi ƙarfinka, ban san ka, ban san ra'ayin namiji irin ka. Ko da kuwa maza sun ƙare a duniya sai dai in mutu ban yi aure ba. Ban san ka, na tsane ka. I hate you to the extreme." Ta ida maganar tamkar za ta faɗa masa saboda masifa. Yarima ji wani irin abu ya sokan masa zuciya mai kama da tsinin mashi, tamkar zai fashe da kuka ya ce, "Ki yi haƙuri Saudiya, ko da ba kya suna ki karɓe ni a matsayin ƙaddararre wadda Allah ya ƙaddara miki." Saudiya ta yi matsa baki da cewa, "Ashe ma kaddara ko? To daga yau zan fara neman tsari da wannan mummunar kaddara da za ta sa na kalle ka a matsayin mijin aure na, don baka yi min ba, ban san ka, ko da a can baya ma biyayya iyaye ce ta sa na zauna da kai." Saudiya ta ja tsaki sannan ta yi gaba abinta da kallo kawai ya raka ta har taɓa cewa ganin shi. Zuciyarsa ta yi masa wani irin ba daɗi, ya wani jugum tsawon wani lokaci kafin ya juya ya fito. Washe gari da yamma mai martaba ya aiko Habib ya kira masa Yarima. Tun kafin ya je cikin sa ya soma juyawa, ya riƙa roƙon Habib ya taimake shi ya raka shi su je su ba da haƙuri, dan ya san momi ce ta kai ƙarar shi, shi kuma bai jin zai iya barin Saudiya duk rantsi. Da ƙyar ya samu Habib din ya raka shi, sai dai su duka sai da suka kwammace da ma ba su je ba, dan mai martaba ya fi kowa ɗaukar zafi, dan har ce musu yayi idan ya ƙara jin labarin Hakim yayi maganar Saudiya to babu shi babu su har abada. Da ƙyar Yarima ya iya janyo kafashi suka taho, amma kafin ya iso gidan shi jikinsa ya ɗau rawar ɗari, wani irin zazzaɓi da masassara ya rufe sa. Tun Habib na kallon abin a matsayin rainin hankali, sai gashi ya dawo yana rarrashin sa. Ya so kira likita ya duba shi amma ya ƙi. A dole Habib ya tafi yana jinjina girman al'amarin. Duk yadda Habib ya ɗauki lamarin ya wuce nan, dan gaba ɗaya Yarima ya rikice masa. Rashin lafiya yake sosai kuma ya hana a sanarwa kowa tsawon sati ɗaya kenan, tun yana ciwon a tsaitsaye har ta kai yanzu ko miƙewa bai iya yi. Don haka Habib ya shiga bizi da yawa, ga hidimar bikin Saudiya wanda za a ɗaura jibi, ga kuma ɗawainiya da Yarima wanda ke tashi da ƙyar zama da ƙyar. Amma duk da haka saboda taurin zuciya ya ƙi bari Habib ɗin ya sanar wa mai martaba, kuma bai yarda kowa ya rabo inda yake ba sai wani yaronsa Suwaid wanda ke kula da wayoyin shi a cikin gida. Ana gobe ɗaurin aure gidan ya cika da jama'a ta ko'ina, hatta 'yan Katsina sun ƙaraso. Da yamma liƙis su ma anguna suka iso ta da Tare da tasu tawagar. Idan ka kalli Saudiya da Fauziya, hidima kawai suke, babu kama hannun yaro. Fauziya ita ta zama babbar kawa kuma aminiya, da haka idan baka gansu gidan mai martaba ba, to suna gidan Fauza, idan ba sa gidan Fauza suna gidan Mami, saboda a ranar daren bikin za a yi walimar da iyaye suka shirya. Don haka tun safe Fauziya ta ɗauki amarya da ƙawarta Salma a mota suka tafi wurin gyaran jiki da ƙunshi. Ba su suka dawo ba sai gab da sallar magariba, shi ma suna zuwa wanka kawai suka yi sallah. Mai kwalliya ta so yi wa amarya da ƙawayenta. Don haka ango bai samu ganin amaryar shi ba sai a wurin walimar, wacce tara manyan mutane tun daga dangin Saudiya har zuwa dangin ango da kuma abokan shi. Saudiya da abokanta suna gefen su, sai kuma ango tare da nasu abokan su ma suna nasu gefen, sai kuma yan uwa da abokan arziki a cakuɗe ana ta ciye da kayan alfarma da aka yi oda daga babban gidan abincin da ke garin. Duk wani shagali da ake, Yarima na can a kwance cikin wani hali, ko motsin kirki bai iya yi. Duk yadda Habib ya so ya samu ya salube daga wajen walimar je ya duba halin da Yarima yake ciki, amma hakan bata samu ba har sai da aka gama walimar da ƙarfe 10 na dare, sannan ya samu ya kauce ya tafi ya duba jikin nasa. Hankali Habib ya masifar tashi lokacin da ya iske Yarima kwance saman katifar da duma yana ta kwarara amai. Habib ya tallafo shi a ruɗe yana kiran sunan shi, da ƙyar ya iya amsawa. Habib ya miƙe a ruɗe ya nufi banɗaki ya ɗauko tawul da botikin ruwa ya fito ya taimaka Yarima ya gyara jikin shi, sannan shi kuma ya gyara wurin. Yana gamawa ya fito ya saka isa aka haɗo masa ruwan zafi ya dawo ya riƙa bashi da kanshi. Da kirki haɗiye ruwan shayin ko rabin kwab bai sha ba, ya riƙe hannun Habib yana kallon sa da rananan idanuwan shi ya soma magana da muryar shi da ke fita da ƙyar. Wai har an yi walimar da gaske bros? Habib ya bi shi da kallo cike da tausayi, duk ya faɗi wata muguwar rama. Murmushi ya a sanye ya ce, ka yi haƙuri ka manta da ita, ka yi ta addu'a Allah ya baka wacce ta fita. Yarima ya lumshe idanuwan shi ya buɗe da ƙyar kafin ya ce, yanzu shi na rasa ta bros ko shi kenan babu wanda zai duba halin da nake ciki ya tausaya min? Habib ya rausayar da kai da faɗin, ba haka ba ne Yarima, ka manta da ita kawai, ka kaddara tamkar babu ita a duniyan nan, tunda yanzu idan mutuwa dole ka haƙura. Yarima ya zama jikinsa daga jikin Habib ɗin ya koma saman kujera ya kwanta yana faɗar, ai idan bata mutu ba ni zan mutu. Hakim ya ce, insha Allah kai ma ba za ka mutu ba, sai ka haifi wanda zai gaji wannan masarautar. Yarima ya limshe idanuwan shi tamkar mai bacci. Hakan ya sa Habib ya shiru har na ɗan wani lokaci, dab a tunanin shi bacci ne ya ɗauki Yarima. Da haka ya lallaɓa ya miƙe ya tafi abinsa saboda kiran wayar da Fauziya ke watso masa har da saƙon text message. Washe gari Asabar 16 ga watan Mayu shekara ta 2019 ita ta kasance ranar ɗaurin auren Saudiya da angonta Sadiq. Idan ka duba ciki da bai ɗan gidan a ciki yake da 'yan uwa da abokan arziki ta ko ina, babu matsaka tsinke. In duk ta inda ka sa kafa mutane ne, hatta amarya tana can tare da nata 'yan uwa da abokan arziki cikin farin ciki ana ta hidima, gyara dai da kwalliya. Amarya ta sha shi kamar ba gobe, shi kanshi angon da ƙyar ya gane ta saboda wani razanannen kyau da ya ga tayi wanda bai san tana da shi ba ma sai a yau. Don haka daga shi har abokan nashi suka ruɗe suna kuranta shi akan zaɓin da ya. Misalin ƙarfe 11 na safe mai martaba da duk wani mai ruwa da tsaki ya halarci wurin ɗaurin auren Saudiya da Sadiq wanda ake ƙoƙarin ɗaurawa. Sai dai da mamakin jama'ar da ke gurin, a maimakon su ji an ɗaura auren da Sadiq kamar yadda kowa ya sani, sai suka ji saɓanin haka. Dan in dai kunne na ba gizo yake min ba, da Hakim na ji an ɗaura auren kan sadaki ₦100,000. Abin da ya ɗauki hankalin jama'a kenan, wanda suka fara hayaniya da cece kuce. Ƴan uwan ango kuwa da abokansa tuna har sun fara zage-zage. Mai martaba ya shige motar inda dogarawan shi suke taki masa baya cikin nasu motocin, ya sa waziri ya taho da wuliyan Sadiq ɗin yana jiran su a fada. Sai dai neman duniya aka nemo ango aka rasa shi, dan dama shi bai ma halarci wurin ɗaurin auren ba, kuma aka kira dukkan wayoyinsa ya kashe su. A dole suka tafi kiran mai martaba suka bar abokan ango na ta kumfar baki. Tun da Habib ji da wanda aka ɗaura aure ya miƙe jiki na rawa yana faman kabbara da tasbihi ga Ubangiji. Kai ya tsaye motar sai ya nufa ya shiga ya tayar ya yi gaba. Burin sai ya ga irin rawar farin cikin da Yarima zai taka. Lallai ya sani ciwon Yarima daga yanzu ya ƙare. Nan Habib ya tura ƙofar shiga ɗakin baccin Yarima ya shiga da sallama shi, sai dai hakan ya da bugawar zuciyarsa ya kama salati cikin kiɗima yana kiran sunan Yarima wanda ke kwance cikin jini babu alamar rai a jikinsa. Habib ya durƙushe a gurin tare da ɗora hannuwan shi a ruwan cikin Yarima. Ɗif ya ji babu alamar numfashi. A take ya ɗora hannuwansa a kansa ya zunduma ƙara da ta janyo hankalin dogarawan da ke waje suka yi ciki a guje, sai dai su ma ganin halin da Yarima ke ciki ya kiɗima su. Duk suka kwashi Yarima cikin tashin hankali
Aka nufi da shi asibiti. A fadar mai martaba kuwa, waliyan Sadiq ne a hallare sun tusa mai martaba a gaba suna sauraron abin da zai faɗa musu. Bayan mai martaba ya yi doguwar sallama, sannan ya soma jero musu bayani kamar haka.
Na san za ku yi mamakin abin da aka yi muku a irin wannan gida na mutunci da kuma dattaku, to ku gafarce mu don mu ba haka muka so ba, sai dan haka ita ce kaɗai mafita. Abu na biyu kuma shine, ko kun san ɗanku yana ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki, wato HIV?
Dukkansu suka shiga cikin matuƙar mamaki da kuma ruɗani, don haka aka soma 'yar sa'insa a tsakaninsu, kowa na faɗar duk wanda ya ce haka ya yi wa ɗansa sharri. Mai martaba kuwa ya cafe zancen nasu kamar haka.
To ya isa, ku saurara, dama na san za ku faɗa haka tunda watakila ko ɗin ba ku sani ba, amma ai shi mai cutar ya san da ita, kuma ƙarfe 9 na safiyar yau na zauna da shi anan kamar yadda na zauna da ku, sakamakon likitocin shi da Dr. Abdulmalik da ke duba shi, ni ma likita ne, shi ya zo nan a jiya misalin ƙarfe 1 na dare ya sanar da ni Habib ya kawo masa katin ɗaurin auren ƙanwarsa da zan ɗaura a gobe da Sadiq mai kuɗi Katsina. Shine ya tambaye ni, amma ya sanar mana yana ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki har tsawon shekaru 4. Hankalina ya tashi, don haka na ce ya dawo gobe da safe, zan haɗa shi ga shi ga Sadiq ɗin, sai ya maimaita abin da ya faɗa. Da safe na saka aka kira Sadiq, na haɗa shi likita, na ce likita ya maimaita masa abin da ya faɗa min. Dakta ya maimaita masa kamar yadda ya gaya min. Na tambaye ɗanku ko ba haka bane, ya amsa min da haka ne, ya kuma ba da haƙuri a cewar shi sharrin zuciya ne. Da haka a take na yanke hukuncin mayar da auren akan Yarima, saboda hakan shine kawai mafita. Da haka ku yi haƙuri, ku faɗi duk abin da kuka kashe sai a mayar muku, amma ɗanku na sa a ladabtar da shi zuwa anjima, sai a fito muku da shi, ku tafi da shi kuma ku ƙara ja mishi kunne. Wannan kenan.
Godiya suka shiga yi wa mai martaba cike da kunya da nauyin jiki. Haka suka bar fadar suna maimaita Sadiq ya cuce su, ya kuma cuci rayuwarsa. Suna fitowa saƙo yana iske mai martaba Yarima babu lafiya, an tafi da shi asibiti. Hankalin mai martaba ya yi matuƙar tashi, a take sa suka tafi asibitin da aka kai Yariman. A lokacin da suka isa, likitoci na kan Yarima suna ƙoƙarin ganin sun ceto rayuwar shi. Dan haka mai martaba ne kawai da waziri suka samu damar ganin shi a cikin halin da yake. Hankalin mai martaba ya matuƙar tashi da ganin halin da ɗan nashi ke ciki. A take fidda rai da Yarima zai tashi saboda halin da ya gan shi a ciki, don har abin janyo numfashi aka makala masa a wato oxygen. Mai martaba bai san lokacin da kwalla ta cika masa idanuwa ba, dan tausayin ɗan nashi ƙwara ɗaya tal a duniya ya kama shi. Har ga Allah yana matuƙar son Yarima fiye da komai a duniyan nan, sai dai san da yake masa ba irin wanda yake rufe idanuwan iyaye bane har ya hana su ganin laifin 'ya'yan nasu. A dole mai martaba ya bar ɗakin dan ba zai iya ci gaba da kallon Hakim a irin wannan hali ba. A dole ya fice. Likitoci sun kwashe fiye da awoyi 4 akan Yarima kafin su yi nasarar ceto ransa. Numfashin shi ya dawo daidai, sannan suka idayi masa duk wani taimakon da ya kamata su yi masa, sannan suka tafi. Yarima bai farka daga doguwar sumar da yi ba sai gab da sallan Maghrib. A lokacin daga mai martaba sai Momi da Habib tare da Alhaji Bashir a ɗakin, sai kuma likitan da yake musu ƙarin bayani akan ciwon nashi. Yarima na farkawa, likita ya nufe shi yana kiran sunan shi. Da ƙyar ya samu ya buɗe idanuwan shi waɗanda suka yi masa nauyi, sai da ya buɗe idanuwan nashi sannan ya fara kiran.
Ruwa, ruwa, ruwa nake son sha.
Momi da mai martaba har rige-rigen tashi suke yi. Likita ya dakatar da su ya ce kada su bashi ruwan tukunna, a haɗa masa shayi mai zafi ya sha. Momi ce ta fara ƙoƙarin haɗa masa ruwan zafin, inda Habib kuma ke ƙoƙarin taimakawa Yarima ya tashi zaune. Yarima ya zauna da ƙyar yana nishi kamar wanda ya sha gudu, sai da ya ɗan ɗauki 'yan mintuna numfashinsa ya fara dawowa daidai kafin ya samu ya magana da cewa, Habib ne ya ce,
Wai yaushe aka kawo ni nan ne? Tun ɗazu aka kawo ka a sume.
Yarima ya jinjina kan shi da cewa,
Kuma har an ɗaura auren Saudiya ko?
Habib ya ɗan yi murmushi da cewa,
An ɗaura, amma ai da kai aka ɗaura. Da ni kuma?
Yarima ya faɗa yana kallon Habib ɗin. Nan fa Habib ya ce,
Da kai wallahi, ka tambaya kuma ka ji.
Momi ta nufo gadon riƙe da kof ɗin shayi da cewa,
To yanzu dai ga shayin ka nan, ka fara sha tukun sai ka ji daɗin bayanin. Amma idan ka faɗa mana abin da ya dame ka, wanda ya sa har ciwon zuciya mai tsanani ya kama har kake aman jini, ba mu sani ba.
Mai martaba ya nufo bakin gadon ya riƙo hannun Yarima da cewa,
Me damuwar ka Yarima, har ka kamu da ciwon zuciya ba mu sani ba? Ka gaya min damuwarka, yi maka maganinta.
Yarima ya ɗan yi murmushi kafin ya ce,
Saudiya ce daɗi, ita ce damuwa ta a yanzu.
Mai martaba Wa ya rankwafa da cewa,
Wace Saudiya kuma bayan wacce aka mai da aurenku da ita ɗazu-ɗazun nan?
Wani irin daɗi ne ya tsarga zuciyarsa, domin farin ciki ne fara nukurkusar Hakim wanda suka sa ya runtsa idanuwan shi babu shiri. Momi da mai mataba har rigirgen tashi suke. Likita ya dakatar da su ya ce kada a bashi ruwan tukunna. Wata 'yar ƙasaitacciyar dariya ce mai martaba ya yi kafin ya karɓi kofin shayin daga hannun mami ya soma bawa Yarima da hannun shi. Allahu akubar, dama an ce tsakanin ɗa da mahaifi fa sai Allah. Alhaji Bashir ya gyara zama yana faɗar,
To yanzu haka ranka shi daɗe, waya ya kamata a yi a sallami mutane kenan ko? Tunda an gobe da sai a bar kai amarya kafin ya ɗan samu sauƙi, ko ya kake gani? A'a, dan Allah abu a kaita, ai ni na riga na warke wallahi.
Dariya ya ba su su duka har da mai martaba. Momi kuwa ta ce, a'a, kai da baka iya ko miƙewa amma zaka ci ka warke? Yarima ko ya cafi da cewa,
Wallahi momi, ban jin sauran wani ciwo yanzu in ba rashin ƙarfin jiki ba, kuma shi ma yanzu zan samu sauƙi. Da Allah kada a fasa kai ta yau ɗin.
Momi ta yi murmushi da cewa, to yanzu wasannin al'ada da za a yi kuma fa? Yarima ya ce,
Duk daga baya a yi su kawai.
Hajiya Falmata ta juya tana kallon mai martaba da cewa, to ka ji ɗan kafa. Mai martaba ya ce,
To a yadda ya ci ɗin haka za a yi, Allah ya ƙara ba da lafiya. Insha Allah yau ɗin duk dare za a kai ta.
Duka suka amsa da Allah isa. Faɗin farin cikin Yarima a wannan lokacin ba zai taɓa misaltuwa ba. Sai bayan sallan magriba sannan su mai martaba suka tafi, aka bar Yarima da jakadiya da kuma wani daga cikin hadiman Yarima a cikin masu kula da shi. Kamar Yarima na jira su tafi ya balle da ɗumi.
Wai Habib, ya aka yi ta kasance ne?
Habib ya zayyana masa yadda komai ya faru. Aiko saboda jin daɗi da farin ciki korin tsawa Yarima ya gagare. A ɓangaren Saudiya kuwa bata samu labarin ko da wa aka ɗaura mata aure ba sai da yamma likis, a lokacin tana falon ƙasa ita da abokanta labari ya zo kunnanta. Aiko bata san lokacin da juwa ta kwashe ta ba, sai dai ta ji ta yaɓar a ƙasa, ta dafe ƙirji tana faɗar, na shiga uku na lalace, na rantse da Allah ba na san shi, wallahi ba zan iya auren shi ba. Sai kuma ta rushe da wani irin kuka mai tsima zuciya. Fauziya ce ta kama ta ta miƙar da ita tsaye, sannan ta ja ta suka haye sama ita da Hajiya Kaka da sauran 'yan uwan Saudiya suke ta kaita. Saudiya na shiga falon ta durƙushe a ƙasa tana kuka tana faɗar, wallahi ban san shi mami, ba zan sake auren shi ba, na rantse kuwa. Hajiya Kaka ce ta miƙe ta kamo ta da cewa,
Kin ga ya isa haka, ya isa, taso nan zauna.
Hajiya Kaka ta jata har wurin da kujerarta take, ta zaunar da ita da faɗin,
Zauna nan da Allah ki ji abin da zan gaya miki.
Saudiya ta tsaya da ihun da take yi, ta zauna ba tare da hawaye sun daina bin kuncinta ba. Hajiya Kaka kuwa ta dafa kafaɗarta tana faɗar,
Dan Allah ki saurara, na san ke dai musulma ce, ko ba haka ba? An ba mu imani, muna cikin addinin Islama. To alhamdulillah, kin ga mun fi kowace al'umma, tunda mu ne aka bi littafi da yafi kowanne, wato Alkur'ani. Da aka babu abin da za mu ce wa Ubangijinmu sai mu masa godiya kan dukkan wannan ni'imomi da imana.
Nan Hajiya Kaka ta ci gaba da cewa,
Kuma na san kin yadda da kaddara, mai kyau ko mara kyau, ko ba haka ba?
Saudiya ta ƙara ɗaga mata kai. Hajiya Kaka ta ɗora da,
To abin da nake so da ke shine babu ta inda Ubangiji baya jarabar bawansa dan ya gwada ƙarfin imaninsa. Da haka nake so ki zama baiwa mai haƙuri dan ki ci jarabawa da Ubangiji ya ɗora a kai. Ki sani bawa bai taɓa tsallake abin da Allah ya nufe shi da shi. Da haka tunda Ubangiji ya sake kaddara auren Yarima a kanki, to ki zama mai haƙuri da kuma biyayya ga Ubangiji. Insha Allah ba za ki nadama ba, kin ji? Tashi mu je a shirya ki a kai ki gidanki. Ubangiji ya ba ku zaman lafiya da zuri'a ɗaya ba.
Saudiya ta miƙe da ƙyar tana faman kuka mara sauti. Yanzu shi kenan babu wanda zai saurare ta, babu wanda zai fahimci halin da take ciki kenan, babu mai kula da kukanta balle ya share mata hawaye. Lalle yau kam kuka biyu ne ya haɗe mata, kukan baƙin ciki na an aura mata wanda ba ta so da kuma kukan maraicin rashin uwa. Dan a ganinta inda mahaifiyarta tana a raye da ba a yi mata haka ba. Haka aka shirya ta tun suna lallashin ta har suka gaji suka ƙyale ta ganin ba ta da niyyar daina kukan. Haka aka kai ta gidanta ba ta da wani shagali ba saboda ango ba lafiya. Misalin ƙarfe 11 na dare kowa ya watse, aka bar Saudiya ita ɗaya a kadandana a saman gadon alfarmarta. Har a lokacin kuka take bata daina ba. Yarima kuwa yana can cikin farin ciki, ya dami Habib da surutan shi. Daga ƙarshe ma ya ce ya kira masa Saudiya a waya.
Kafin ya tafi su yi magana ya ji muryarta, hankalin shi ya ƙara kwanciya. Soyayya gaman jini. Habib kuwa ya ce,
To Malam Zumuɗi, me kake wa azazzabi haka? Hala dai yarinyar nan tana gidanka, kuma idan kai haƙuri za ka je ka same ta.
Yarima kuwa ya ce,
Ai ba zan iya haƙuri ba, kai dai ka kira min ita, akwai abin da zan gaya mata.
Habib kuwa ya ce,
An gama Mr. Romeo, bari na kira maka Juliet.
Habib ya zaro waya daga cikin aljihu ya so madanna mata kira. Ringim ɗaya, biyu, ana uku ta ɗauka. Cikin murya kuka ta ce, Hello yaya Habib, ka ji abin da aka yi min ko? Wai an ɗaura min aure da Yarima, wallahi ba na san shi, ba na ƙaunar shi, na rantse maka da Allah ba zan.
Ya isa haka Saudiya, cool your mind, ki haƙuri, ga mijinki yana son yayi magana da.
Kaga, na rantse maka da Allah ba zan musu magana ba, ka gaya mashi ban san shi, ban san jin muryar shi sam. Kafin Habib ya magana har ta da tsakiran, kuma yana kiranta sai ya ji switch off. Wato dai ta kashe wayar. Jikin shi ya yi matuƙar yin sanyi, ya mai da kallon shi inda Yarima yake kwance akan gadon marasa lafiya.
To anan za mu tsaya ta cikin shirin Harshe Na. Shirin da yake kawo muku zafafan littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya ilimantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai su yi comments akan dukkanin shirye-shiryenmu akan Hausa Top TV ko kuma hausatop.com.
Ni Abdullahi Muhammad Salbas na shirya na gabatar, nake ce muku bis salam.